Tun asali dai shari'ar da aka faro ta tun daga babbar kotun jiha ƙarƙashin mai shari'a Musa Ibrahim Ƙaraye da jam'iyyar adawa ta APC a nan Kano suka garzaya gaban kotun, a inda suka nemi da a dakatar da bada kuɗaɗen ƙananun hukumomin bayan sun yi zargin rashin adalci a zaɓen ƙananun hukumomin da ya gabata a waccan da ya gabata a shekarar 2024. Dama dai kotun ta bayar da ƙwarya-ƙwaryar hukunci tun a baya na bawa babban bankin ƙasa CBN dakatar da shi akan batun rarraba kuɗaɗen ga ƙananun hukumomi 44 da ke nan Kano ta ofishin akanta janar na ƙasa da sauran bankunan kasuwanci da ke ma'amala da ƙananan hukumomin 44 da cewa kada su kuskura su taɓa kuɗin ƙananan hukumomin da ake turowa daga gwamnatin ta tarayya har sai an kammala sauraron ƙarar. Sai dai a yau hukuncin da alƙalin ya yi a nan Kano Musa Ibrahim Ƙaraye ya bayyana cewa da akul gwamnatin tarayya ta kuskura ta taɓa kuɗin ƙananan hukumomin 44 da ke nan Kano, al'amarin da a iya cewar maƙaraya wato jam'iyyar APC da ke da adawa da gwamnatin ta Kano bai musu daɗi ba. Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci, wanda shine lauyan da ya wakilci ƙananan hukumomin 44 a wajen shari'ar, ya ce mun shigar da ƙara kotun ne saboda yunkurin wasu mutane da ke son ganin jihar Kano ta koma baya. Har ma da ya ce dukkanin hujjojin da suka gabatar wa kotun, kotun ta gamsu da cewa wannan al'amari batu ne na jihar Kano kuma al'ummar jihar Kano ne za su cutu. A don haka ne ma a ce wasa sun yi na'am matuƙa yadda kotun ta karɓi hujjojin nasu. Har ma da ya ce makarayan sun gaza gabatarwa da kotu wata gamsasshiyar hujjar da za ta tabbatar da da'awar da suke yi.
Bayan da aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, wasu mutane musamman wanda suke adawa da gwamnatin Kano sun yi ta yunƙurin yadda za su sa a dakatar da kuɗaɗe na gudanarwa da ake rabawa daga federal government, irin yadda aka yi a jihar Rivers, wanda hakan ya sa muka yi shigar da ƙara gaban babbar kotun jiha, wanda in zaka tuna ta ba da ƙwarya-ƙwaryan oda na cewa kada a dakatar da bawa su wannan ƙananan hukumomi allocation ɗinsu na wata-wata. To yau cikin ikon Allah yau kotun ta yi hukunci ta kuma tabbatar da cewa dukkanin buƙatun da muka gabatar gabanta sun cancanta a tabbatar da su, kuma ta ba da umarni hana dakatar da kuɗaɗen ƙananan hukumomi na jihar Kano baki ɗaya, wanda ta ba wa su Central Bank, gwamnatin Najeriya da kuma ita Revenue Mobilization and Allocation Commission, wanda suke da alhakin tattara da ba da kuɗaɗen kaso-kaso na ƙasa, da kuma sauran bankunoni duka da muka shigar da su wanda suke da alhakin a turo musu kuɗin su kuma tura ga ƙananan hukumomin don gudanar da ayyukan mulki.
Duk da yake dai lauyoyin jam'iyyar APC a yayin fitowa daga kotun ba su ce komai ba akan wannan al'amari, amma daga bisani mai magana da yawun jam'iyyar ta APC a nan Kano Ahmad Aruwa ya bayyana cewa ko kaɗan ba su gamsu da wannan hukunci ba, za kuma su ɗaukaka ƙara nan gaba kaɗan.
Ai mu a wajen mu ba wai wani matsala ba ne, amma dai babban abin da muke cewa shine ya kamata a duba halacci na su shugabannin na ƙananan hukumomi, yadda aka zaɓe su da yadda suka shigo. Kuma a ƙa'ida duk wani wanda yake da da'awa akan zaɓe da aka yi, jam'iyyar APC tana da dama ta yi magana akan abin da ya shafi haƙƙin al'ummarta. Al'ummar jihar Kano suna ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano ne da kuma tsari na jam'iyyunsu daban-daban. To ba su da muryar da za su iya yin wata magana face mu 'yan adawa mu fito mu ayyana wa duniya matsayinmu da kuma irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Na farko, an yi zaɓe ba halattacce ba, an shigo da shugabannin da ba halattattu ba, ba a yi zaɓen ta ƙa'idojin da ya kamata da kundin tsarin mulkin ƙasa ya shimfiɗa a yi ba. Jam'iyyar APC ta yi da'awa da wannan, mun yi adawa akan yadda aka kawo su shugabannin ƙananan hukumomin. To ya zama wajibi kuma mu sanarwa gwamnatin tarayya da cewa lallai abin da ya shafi dukiya ta al'ummar jihar Kano, to lallai ya zama wajibi ne mu sa ido mu tsaya mu tabbatar da cewa ba a miƙa su hannun waɗanda suke ba halattattun shugabanni ba. So idan kowa ya ma ya kai ƙara ya shigar da ƙara, ni na yi imani cewa nan gaba kaɗan za a tabbatar da cewa an ɗaukaka ƙara akan wannan abubuwa, wadda ba za a sake a zuba ido kawai waɗansu mutane su yi abin da suka ga dama da dukiyar al'umma ba, musamman kuma mutanen ma da mu muka tabbatar a matsayinmu na jam'iyyar APC cewa ba halattattun shugabanni ba ne. Da haka mu bai zo mana da mamaki ba a jiha, kotun jiha ce ta yi wannan shari'a, ba wani abu mamaki ba ne a ji haka bata, amma dai na tabbatar miki da cewa ba za a bar wannan abun haka ba, za a ɗaukaka ƙara akan wannan shari'a, kuma ina tabbatar miki za ta kai matsayar da ita gwamnatin tarayya, tunda ta ce kada gwamnoni su taɓa kuɗaɗen ƙananan hukumomi, an ba wa su ƙananan hukumomi na cin gashin kansu, to ina tabbatar miki da cewa gwamnatin ba za ta zuba ido a waɗansu mutane su yi abin da suka ga dama, musamman da harkar shari'a ɗin da kuma abin da ya shafi kuɗaɗen al'umma ba. Da haka na yi imani za mu ɗaukaka ƙara akan wannan, ba za mu bar abin haka kawai ya tafi ba tare da an yi wani ko an yi duba akan hukuncin ba, ƙwarai da gaske.
Jam'iyyun NNPP mai mulkin Kano da kuma APC mai adawa da ita na ci gaba da hamayya da juna a siyasance domin samun goyon bayan al'ummar jihar Kano, da kuma kowace ke ganin cewa ta sake tabbatar da ƙaiminta domin samun goyon bayan al'ummar Kano. A halin yanzu dai a iya cewa ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
Shi haɗin kanmu. Idan ku malamai kuna rigima, to ba za a yi mu mabiya masu tsaron ku mu kasa rigima. To alhamdulillah, to an yi wani abun na ɗaukaci abun ya miƙe. Ya zo an wa gida bai ƙara miƙa ba. To abin da ya ƙara dama shine shi malami uban kowa ne.
Gaskiya ne.
Kuma kai magana tarayyar Najeriya ƙasa ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Magana shine haka Allah ya gidan haɗa mu. Amma magana shine su Sardauna to a Ɓalewa.
Shagan iyali na muna samun matsala da ita, ko ba gaskiya ba, tana kawo mutane gida, maza da mata. Akwai wasu matan da take kawo a layin ɗin wanda an sun kai da ɗayan matan ta ma yaro na shirin 1,500, shi Ibrahim kenan. Kuma da na zo na yi bincike, ba haka ba ne. Na biyu kuma, na kira ta na ce mata daina, taki. In na mata magana, in na bata ansa, ta tabbai min da martanin da ban jin daɗin shi. Shi yasa ni na yi tafiya, na dawo bayan sallah. Da na dawo bayan sallah, sai na tarar daga abun da yake faruwa a gidana. An shiga ta ɗaki, ta ƙofar ɗaki an shiga, an cire min an yanke min ta ƙofar ɗakin ta, tunda mutane biyu sun ga min ƙofar ɗakin ta ne. Kaga kuma ban ɗaukar case ɗinta, laifin ta ɗaura ma wani ba gaskiya. Sai aka shiga aka ɗauka min, aka cire min wayoyi a cikin silin ɗina. So ni kuma da aka cire min wayoyi a cikin silin ɗina, da na zo sai na ce min ina magana ma ita wanda na kwana a ɗakin ta game da abubuwan da aka min. Sai ta ce to, tunda an ma sata, ya kamata kai maka bincike akan abun ɗin. Ita wadda ta ji ina magana ma kishiyanta, ina fitowa ta tafi gida. Ya abin da ta gamin kenan, ta tafi, ya ce mace tafi gida. Ta tafi gida, shi a ruwayan da ya shiga silin, da ya sauko ya zanna da ita, ya ce mata, domin Allah ya aka yi haka? Ta ce ita wallahi ta ƙofar ɗakin ta aka shiga. Ɗaya kenan. Da ta ce ƙofar ɗakin ta aka shiga, ta gaya mai gaskiya. Bai ta shiga min ba, ina hanya sai kira da ta gaya min, ka ji abin da yake faruwa fa, amma ya zanna da matan ta ce bai ta ƙofar ɗakin ta aka shiga. Still na yi tafiya, na dawo, na samu cikin yarana, na ce don Allah ya nabi, su suna da mafita, sun san menene waye shiga, waye yi wannan aiki. Sai ɗayan yaro da ce min wallahi akwai wani yaro a layin Usama da waye sunan shi, su biyu ne, ita ta ba su makulli, ita ta ba su makulli suka shiga wai su gyara mata ƙofar silin. To da wayan gyaran ƙofar silin ga gidana areje sun ka wannan wayoyi, sai ce maman shi ta bashi, maman shi ne ta ba masu Usama makulli. To kaga dole ne yanzu ina bincike. Daman na ce zan je in kai report, sai ga wannan ban Allah kuma shi ma na ga ma zan je in kai report, sai ce min a'a, ana son gani na nan.
Yau dai daga nan dai in ba a samu sasanci ba, za ka je wurin hukumar 'yan sanda.
Eh, zan je Rigasa. Ita malama ta ce min je Rigasa in je in kai mata police report, kuma zan je in kai musu report, in ka mata police report.
To, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, ita ma Aisha Musa ɗin mun zanta da ita, ta ba da cikakken bayani abin da ta sani dangane da wannan sata da ake zarginta na shiga cikin silin a kwashe wayar.
Wallahi ni dai ban san ya aka yi aka shiga ba, aka ɗauka. Da safe mai gyara ya zo, sai ya ce zai hau sama in kawo mai bedside. Na ɗauko, ya zo ya hau sama. Sai nake cewa shugaba, hala ɓerayen ne suka daɗa tsinke wayan nan ko? Sai ya ce a'a, wannan karan ba ɓeraye ba ne, mutane ne suka hau suka ciccire. Ya ɗauko bidiyon abin ya nunnuna min. Sai na ce to mutane, to ta ina aka shiga? Ya ce dai mutum ne, wannan aikin ba ɓera ba. Sai ya je waje ya same shi. Da ya je waje ya same shi ya gaya mai. To dama ranar yaro na zan kai shi asibiti, za a kwance mai ɗinki da ya ji ciwo.
Sai na ce, "Abakar, ka je ka anso mana kuɗin mota, daga nan kuma ka gaya ma babanka zan je gida." Sai na ga shiru shiru, Abakar bai fito ba. Sai na ga sun fito sun tafi tare. Sai na ga sun hau keke napep sun tafi. Sai na kira shi baban shi a waya, na ce, "Abakar," na ce, "Baba Ahmad, Abakar ya zo mu tafi asibitin mana." Sai ya ce in wuce in tafi duk inda za ni, shi ba damuwar shi na Abakar zai je ba. Sai ina can gida da rana, sai ya kira ni wai in kawo ma yara key. Sai na yi sauri na hayo mashin na taho. Sai na kawo musu key. Sai amaryar ce ina ji ta ƙara kiran shi ta gaya mai wai ga ni nan na dawo. Sai ya ce, "Ni ba ke nake so ki dawo ba. Key na ce ki kawo ma yara ki wuce ki tafi, sai na gama bincike."
Abu da muke so mu sani, lokacin da aka cire wayar, akwai wani tsawon lokaci kika ɗauka ba ki da wuta, ke baki duba ko menene?
Akwai wuta, globe ne kawai bai kawowa, socket ko ina yana kawowa. Globe ne kawai bai kawowa. Muna kallo, muna komai.
To ya ce akwai wasu yara da kika ba makulli suka buɗe ɗaki. Ya kike da yaran, kuma me ya faru lokacin kika ba su makulli suka buɗe ɗaki?
Wallahi ni ban san yaran ba. Ban san su ba, sharrin.
Amma ke baki san kin ba wani ya buɗe miki ya buɗe
Ni in ba yara na ba, wa zan ba ma key in kira wasu daga waje?
Hajiya Aisha Abubakar ita ce shugabar gidauniyar Zulfat Foundation, gurinta ne aka je sasancin. Mun zanta da ita, ita ma ta muna cikakken bayani ta yadda ta samu labarin da kuma sasancin da za a yi.
Ita dai mai ɗakin shi ta zo ta yi complain a ofis ɗinmu cewan an shiga ɗaki an tsintsinke. Ita dai bata ma dai sani ba gaskiya. Mai gyara ya turo ya zo ya gyara, ya hau sama ya sauko, shine yake gaya mata cewa ya ja tarar da wayoyi a tsintsinke a saman nan. To ya je mishi bayani. To shi dai miji da ya zo ma dai bai tambaye ta ba gaskiya, sai ya je tambayi abokiyar zamanta abin da ya faru. To shine da ya dawo sai ya ce mata ita ta tafi gida, ce za ta je gida, ce to ta tafi gidansu kawai, tunda ta ji yana ta faɗa ne haka da sauransu. So tana gidansu lokacin nan ta ce to dai tunda ta tafi bai biyo ya zo ya yi bayani ba, bai kuma ce kuma ba, kuma daga gidansu ba a je ba. To ganin haka sai ta ce to tunda haka ne ma, ita tana ganin zaman da take da shi tana kyautata mishi, ƴaƴansu biyar da shi da babu dai ana tare. To shi da ta kawo complaint ɗin cewa ita bata ma yadda da abubuwan ita ma da duk take yi ba, tunda ita a ganin ta ya ci zarafin ta kenan, ya ci zarafin iyayenta, kuma ya batta a gidansu. To sai ta kawo wasu bayanai wanda ya shafi kuma zamantakewa na tsakaninsu, na irin idan babu ɗin nan ya ce a ara kuɗi a ara, a sakamakon haka gaba ɗaya jalinta ya rushe da sauransu. To ganin dai wannan matsalar ta hawa saman nan da aka ita ce babban matsala, muka gayyace shi.